Na 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye wanda yake zuwa a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda shirye-shiryen namu suke kasancewa, kuma muna fatan dai ana ƙayatuwa da yadda suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga ɗaya daga cikin ɓangaren na shirye-shiryen namu, wato tattaunawa da babban bako. Kuma kamar yadda kuke gani, bakonmu ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To wannan haka ke, masu kallon barkanmu da dawowa. A yau a cikin shirin muna tare da Abubakar Ibrahim Galadima, wanda yake mai sharhi ne akan wato al'amura na wasannin ƙwallon kafa a nan gida Najeriya da sauran wato club club na wato ƙasashen ƙetare. Sannan kuma a kusan ma iya cewa shi ma yana da nashi wato club din a nan gida Najeriya wanda yake horar da yara da dai sauransu, inda a yau za mu duba mu ga ci gaba, wato ci gaban da aka samu akan harkokin wato ƙwallon kafa a nan gida Najeriya da irin matsalolin da suka dabaibaye wannan harkokin, wanda za mu ga matasa da yawa waɗanda suka iya wannan harka ɗin kusan an bar su a baya. To mene dalilin da yake sa za ga yaro ya yi suna a gida Najeriya amma ya gagara fita waje, ko kuma ya gagara ci gaba a Najeriya, amma da zaran ya fita waje kuma sai ga lokaci guda yaro ya yi suna? Domin muna da 'yan ƙwallo da yawa, wasu suna Sri Lanka, wasu suna Ingila, wasu suna Spain, wasu ma da yawa, wasu ma har yanzu ba ma fara jin su ba tukun a wannan ɗinsu. To a yau shine abin da mu tattauna. Ranka da muna maka barka da zuwa. To alhamdulillah. To da farko bari mu fara da jin ya kake kallon yadda harkokin ƙwallon kafa yake a nan gida Najeriya.
To da farko dai harkokin ƙwallo a nan Najeriya, tsakanin da Allah, suna buƙatar kulawa sosai. Domin misali kamar ni da nake cikin wannan harkar, na san wanne irin matsaloli muke fuskanta. Na farko akwai yanayin tallafi da zaka ga a wasu ƙasashen club club suna samu, wanda mu kuma a nan Najeriya ba ma samun irin wannan tallafin. Sannan ba ma mu da muke da irin club namu, mu ce amateurs club haka ba. Manyan club din ma irin su na Premier League, irin su Kano Pillars, Enyimba da sauransu, in ka duba za ka ga da kyar suke karasa season nasu na shekara, kasancewar har kullum idan babu masu ɗaukar nauyin wannan wasannin, akwai abin da ake kira sponsorship a turanci. So muna samun wannan matsalar saboda komai za a ɗora ma gwamnati, gwamnati to kuma ba duka gwamnati ne suke da mai da hankali kan cewar wannan wasannin cewar abu ne da zai iya kawo ma ƙasa ci gaba. So wannan ita ce kusan matsala ta farko. Sannan matsala ta biyu shine wajen ilmantar da mutane akan ma mecece sana'ar ƙwallo, ya ita ƙwallon take. Na farko yana da kyau kamar mu da muke ƙanana masu tasowa muke son mu yi harkar, ba wai kawai ka yi da ka ba. Zan yi academy, to ya kamata in san in an yi academy ya ake gudanar da ita. Yawwa, so in har ka san wannan, to kaga in ka je ka riga ka fara kafa academy ka, zaka kafa ta ne kan bisa turbar ci gaba wanda zai wuce ba wai iya nan Najeriya ba, ya zama na har Turai. To da yawan mu gaskiya ba ma samun irin wannan, amma kuma kamar yadda na faɗa, lack of sponsorship da muke samu a nan shine babbar matsalar mu. Sannan kuma kamar ita hukumar ƙwallo ta Najeriya ba ta faruwa daga ƙasa, za ka ga mafi yawanci kawai da na saman ake yi. Amma inda ana faruwa daga na ƙasa, so kamar irin mu da muke da shauƙin yin harkar ƙwallon, inda za mu samu tallafi daga irin wurarensu, To ina tabbatar maka harkar ƙwallo za ta canza. Ba ni ba, muna nan da yawa, muna nan da yawa wanda matasa ne wanda suke son ci gaban ƙwallon Najeriya, ba wai suna duba kansu ba. Domin a harkar ƙwallo ba abin da za mu ce sai mu ce mun gode wa Allah, muna ƙoƙarin cire yara daga zaman banza zuwa samun aikin yi.
Na'am. To idan muka dubi misali nan gida Najeriya, muka dubi shahararren ɗan kasuwan nan Alhaji Aliko Dangote, wanda wata rana ya taɓa yunkurin ya ce shi zai iya saye wato ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Arsenal da ke can ƙasar Ingila, wanda daga bisani kuma abun ya zamo kamar wani magana dai a maganar ta sha haka, wanda ake ganin cewar watakila akwai wasu manya-manyan 'yan ƙasar nan ma da suke da hannun jari a wasu ƙasashe din a can wani wasu manyan club club. Me kake ganin ya sa su 'yan Najeriya din ba sa dawo da wato hankalinsu gida Najeriya, sai dai su je suna saka hannun jarinsu a wasu ƙasashe?
Oh, wato dalili shine na ɗaya, kamar yadda na faɗa maka, hukumar ƙwallon Najeriya da ta tsaya ta gyara tsarin ƙwallo a nan Najeriya, to mutanen da suke waje, ba ma wai na nan na gida Najeriya ba, mutanen da suke waje ma za su yi sha'awa su zo su, domin Allah ya azurta Najeriya da zakakuran 'yan ƙwallo. In ka dube mu, Allah ya ba mu yawa, yanda Allah ya ba mu yawa sai kuma ya ba mu iyawa da yawa. Muna da yara wanda sun iya ƙwallo, amma su samu wannan damar da za a ɗora su akan turbar da za ta fito da su a gansu a can cewar sun iya ƙwallo, to ba su samu wannan turbar ba. Sannan na biyu, idan ka duba abin da zai hana su su sa kuɗin hannun jarinsu shine idan da hukumar ƙwallo ta Najeriya ta tsaya ta yanda take faɗa a baki da a aikace haka ake sawa, to da mutane da yawa za su zo su sa hannun jarinsu, ba ma 'yan Najeriya ba, 'yan ƙasar waje ma za su yi sha'awa, domin mutanen Najeriya suna son ƙwallo, mutanen Najeriya suna da iya ƙwallon. So sannan tunda akwai wanda suke son ƙwallo kuma da wanda suka iya ƙwallon, to ina ganin insha Allahu da a ce hukumar ta ƙwallon ƙafa ta Najeriya za ta tsaya ta yi gyara na gaskiya, to ina tabbatar maka da ba wannan labarin ake ba.
Sau da dama akan samu ƙorafe-ƙorafe dangane da ɗaukar 'yan wasa a nan Najeriya, wanda ake gani akan ba a lura da iyawa, sai dai ana sanya kabilanci a ciki. Me yake kawo irin waɗannan? Za ga 'yan wasa ko a nan 'yan Super Eagles ma za ga cewa akwai irin wannan abu yana faruwa.
Eh, to da gaskiya ni da yake tunda harka ta ce ina ciki, ba zan iya cewa akwai kabilanci a harkar ƙwallo ba.
Na'am.
Yawwa, amma in aka yi min magana kamar cewar akwai wanda suke amfani da ƙarfinsu da kuɗinsu don su ga cewar sun yi gaba sun bar iri-irinmu a baya, zan iya cewa haka. Amma domin ita harkar ƙwallo ba za ka san cewar ba ƙabilanci ba ne. Mu Hausawa muna da tamu matsalar, ko in ce mu 'yan arewa. Misali ɗan kudu zai iya kwantawa a nan gurin ya kwana don ya cimma burinsa na ƙwallo. Ɗan arewa kwan ka kawo zai ce kai ina ai ni wallahi ba zan kwana a nan ba, za a zo a sani in kwanta a ƙasa saboda harkar ƙwallo ai ba ibada ba ce. So saboda haka sai ka ga wannan biyayyar tana bambanta, ita take sawa ake barin mu a baya. Har kullum shi yasa in yaran mu suka
Wato shi sa ake ganin kamar ana kabilanci kenan.
Yawwa, shi yasa ake ganin kamar kabilanci, amma gaskiya in ka shiga harkar ka je wurin zaka tabbatar ba kabilanci ba ne, mu din ne muke kwantawa a baya ake barin mu.
Ba biyayya.
Na'am, ba biyayya kenan.
Yawwa.
To mu dawo ƙwallon ƙafa, ita ƙungiyarka da ka buɗe zuwa yanzu menene, ta ya kai ka faro wannan harka ɗin har zuwa yanzu ka zo ka cimma wannan buri naka?
To gaskiya farowar da nisa, tun a shekarar 2002 akwai wani abokina ana ce masa Bala, shi ya buga ƙwallo haka irin dai tamu ta yara. So ni kuma lokacin ban yi ƙwallo ba da wayona.
Na'am.
Aminin ina yaro sai da gemu na na fara buga ƙwallo, har suka yi ta mun dariya. So sai ya zamana ina da sha'awarta. Don lokacin nan bana kallon ƙwallo, bana kula komai, amma a lokacin da na sa raina cewar ina sha'awan ƙwallo, sai na koma karatunta.
Na'am.
Na fara karanta tarihin fileyoyi, irin 'yan wasa, irin club, ya aka kafa wannan club din. So daga lokacin sai na yi sha'awa, sai na ce ah to ai ta wannan ƙwallon fa kowa ma zai iya yi. So a lokacin na buɗe club ɗina mai suna Arewa All Star.
Na'am.
To da nan daga wannan Arewa All Star ɗin nan muna tafiya muna tafiya sai muka canza sunan, saboda ina zaune a unguwar Otako, sai na canza sunan team ɗin zuwa Otako City.
Na'am.
To tana nan ta yi shekaru a Otako City.
Sai akwai wani abokina Muhammad, ya dan buga ƙwallo haka dai, ya buga a irin wannan Premier League na Najeriya, sannan ya yi tafiya. Sai ya zo wata rana training mu, sai yake cewa ya haka? Sai na ga, ah, to ai ni ina training din yara, in suka na training din su na gama, sai a ɗauke su, wani ya je nemi kuɗi da su, ni kuma na yi training din su a banza kawai.
To.
Sai aka muka fara shawara kai ya kamata in yi rijistar team ɗin nan. So na je na rijistar CAC, na koma na yi rijista da FA na Abuja. So a lokacin sai muka zauna muka ce to, ah, aiko in na sa Otako City, wata rana wani zai iya zuwa ya ce ai team ɗinsa ne. So saboda haka bari in canza mai da sunan team ɗin ya koma sunana. Sai ya koma Galadima FC, ya zama Galadima Football Club.
Na'am. Na'am.
So daga nan gurin muka fara, mun fara da yara da suke anguwa da 'yan cikin Abuja, muna training a hankali, sai kuma na buɗe camp.
Eh. Na'am.
Na fara gayyato yara daga irin su Kaduna, Kano, Jos, Bauchi. So da haka dai ana ganin kamar team ɗin Hausawa ne, har Allah ya kawo mu lokacin da aka ga cewar a team ɗin ya fara ɗaukaka. So muka fara kawowa daga kudu, zaka ga 'yan Lagos, 'yan Enugu, different wurare dai daga nan sassan Najeriya suna zuwa.
Mm. Na'am.
So daga haka muka fara har aka fara muka fara fita zuwa gayyata na manyan agent, in sun zo a gayyace mu, mu je mu kai team ɗinmu, a ɗauki yaranmu, har ta kai ga na yi nasarar fitar da ɗan wasa na zuwa Golden Eaglet, wato under 17 na Najeriya, mai suna Sani Abacha.
Na Najeriya. Mm. Na'am.
Yaro ne daga Yawuri ta jihar Kebbi.
Eh.
Kuma alhamdulillah ya je ya nuna kansa. A lokacin Manu Garba ne coach ɗin, har ya suka kira ni suka ce kai, yaran nan yana da kyau. Ƙarshe dai suka ce yana da shugabanci, kamar leadership akwai shi a tare da shi.
Na'am. Eh.
Ƙarshe suka kira ni suka ce min to sun ba shi captain na wannan team ɗin.
Masha Allah.
So duk da dai an samu akasi da aka je Nijar, sai aka yi gwajin ƙashi, wannan MRI da suke yi, sai suka ce to abin ba zai yi ba saboda shi ya haura wannan ƙashinsa ya haura.
Eh.
Daga nan an yi gwaji lafiya ƙalau, amma da aka je can sai aka samu ƙashinsa ya haura wannan ɗan shekara 17 ɗin.
To.
Eh.
To wannan shi ya dawo da shi, ya zama na bai buga ba.
Mm.
Daga dai nan zuwa ɗan kwanaki kaɗan kuma Allah ya taimake shi ya samu team a Turai, shine Honved FC na ƙasar Hungary.
Na'am, na ƙasar Hungary.
Inda yanzu ya shafe shekara 3 a can. Daga baya kuma muka ga cewar can ɗin baya samun bugawa yadda ya kamata, sai muka dawo da shi gida Najeriya. Ya zo ya ɗan yi kamar wata 2 kafin nan na nemo masa wani club ɗin a Portugal kuma. Yanzu dai yana Portugal a halin yanzu.
Na'am. Yana Portugal. Na'am, ko yana cigaba da
Ah, masha Allah.
Yana ci gaba.
harkokinsa.
Mm, haka ne.
Sannan kuma dai mun fitar da wasu yaran, ba wai shi kaɗai ba, akwai irin su Sale, akwai irin su Anas, akwai irin su Abdullahi,
Eh.
Mm.
yanzu shi ma yana can. Akwai irin su Abubakar Kani, shi yanzu yana Morocco. Duk sun buga ƙarƙashina kuma alhamdulillah sun fita. Ni ba abin da zan ce ma harkar ƙwallo sai dai in ce alhamdulillah gaskiya.
Na'am, to.
Haka ne, haka ne. To kafin ka kai ga hamdala, ka san a kowace tafiya akwai tuntuɓe a cikinta.
Eh.
To a hanya ta tahowa wani irin ƙalubale ka sha a tafiya, sannan kuma wani irin abu ne zaka ce kai, ka san akwai wani abu da kafin ka gina shi sai ka ji ma ka ɗan sare, kana cewa kai bari in ma haƙura da abun nan kafin dai a cimma gaci.
Wai.
Wani irin ƙalubale aka ɗan shashsha?
Gaskiya ƙalubale ba kaɗan ba, ƙalubale da yawa ma.
Mm. Mm.
Ƙalubale kuwa shine na farko ka tara ɗan adam, ko in ce ka tara matasan yara mutum 20 da wani abu ko zuwa 30 a guri ɗaya, kai ne cin su, kai ne shan su, to ba abu ne mai sauƙi ba.
Mm. Wai.
Mm.
Mm.
Ƙalubalen da muka riƙa samu kuwa shine na farko, kuɗin da za ka tara don ka ciyar da su ba ƙaramin aiki ba ne. So kuɗaɗe ne wanda ya kamata ka gina gida, ya kamata ka je ka kai tafiya zuwa Turai ka huta ko kai wani abu.
Gaskiya.
To irin wannan kuɗaɗen ne muka tattara muka yi ta zubawa a ciki.
Mm. Duk ka zuba. Mm.
A ƙarshe bana manta abokai da 'yan uwa sun tace min kai, wannan abin da kake fa hauka kake yi, ka tara
Mm.
To fa.
'ya'yan mutane kana ta kwashe kuɗinka kana ta ciyar da
Kana ta ciyar da su ne.
Mm.
su, su kai kuma wannan abin gaskiya ba ma ganin cewar ba mafita.
Ba fita.
Kana ta ce mana a yi haƙuri, to har yaushe za a yi haƙuri?
Mm.
So mun ta wannan har aka kai ga lokacin da na ce musu in mutum ba zai min addu'a ba kawai ya ƙyale ni.
Gaskiya. Mm. Ka ƙi ka sare.
Akwai wanda suka daina min magana, amma kuma ikon Allah har na akwai sanda na zauna saboda ina da yayana, Ya yi mun faɗa haka, sai na ce mishi ya yi haƙuri, ba wai ina yi ban san abin da nake ba. In Allah da wata rana wannan abin ba ni ba, shi ma sai ya ci moriyar abin, sai ya alfahari da shi haka.
Amfana da shi.
To aka kai lokacin da wata rana na tashi ba abincin da za a dafa musu, ba ni da kuɗi, na rasa ma ta ya zan yi.
Wai.
So har yau akwai wani aron kuɗi da abokina ya bani.
Ba ka mantawa.
A ba zan manta da wannan ba gaskiya.
Wato
Na ara kuɗi a wurinsa, na je aka siyo abinci, yara suka ci abinci, sai muka fara training kuma. To ana nan har Allah ya kai mu wannan matsayin. Amma shine abin da muke gaya ma mutane, kamar irin su shugabanninmu da kuma gwamnatoci, a irin wannan matsayin ne inda za a samu matasa irinmu, a samu wanda za su mara mana baya,
Jajirce.
Mm.
su sa mana hannun jari. Ba mu ci a ba mu kyauta ba, amma dai a sa mana hannun jari, a ce gashi ka wannan, a zauna a yi rubutu, a yi komai. To ina tabbatar muku insha Allahu da za mu canza rayuwar matasa da yawa.
Na'am.
Eh.
So tari kaga idan ka duba musamman mu a nan arewaci, ana ganin kamar sha'anin ƙwallon ƙafa wani abu ne wanda kamar idan ma yaro ya saka kanshi a ciki, ana ganin kamar ya ɗauko wata hanya da ba za ta ɓulle ba. Wanda mafi akasari za ka ga akan samu tataɓurza tsakanin iyaye da yara idan suna buga ƙwallo. Ana ganin ba wani abu ne na ci gaba ma yaro ba. Ya kuke ji idan ana muku irin wannan kallon?
Gaskiya ba daɗi, kuma da yawa ana samun wannan. Zaka ga yayyen yara ko iyayensu zaka ga sun ce wannan abin da ka ɗauko ai ba shirme ne, ƙarshe wane ma yayi bai samu ba. To amma kuma mutane sun manta cewar ba daga nan ba ne. Wane yayi bai samu ba, ba shi yake sawa a ce wane in yayi ba zai samu ba.
Kowa da sa'arsa.
Yawwa, kowa da irin sa'arsa. Ba na manta shi wannan kamar yaron Abacha, ai mahaifinsa ya cire shi ne daga makaranta ma.
Na'am.
Ya mara masa baya, ya ce yana son ya buga ƙwallo. Lokacin da ya zo mahaifin bai da lafiya, ya kira ni ya ce min ga ni ban da lafiya, amma ga ɗana nan amana ka kula da shi. Na ce to bari ya zo ya duba baban. Wallahi baban ya ce sam. Bayan kwana 2 Allah ya ma baban rasuwa.
Wayyo.
Allah sarki.
Amma kuma wannan abin tafiyarsa gida kwana 3 suka ce kawai ya dawo, tunda ai mahaifinsa ya amince masa ba wani abu. Na ce a'a, ya bari a yi sadakar bakwai, bayan kwana 7 daga nan sai iya tahowa, saboda akwai yan uwan da za su makara ba su zo da wuri ba wajen ta'aziyya, in suka zo ba su gan shi ba, ba za su ji daɗi ba.
Sosai, eh, ba daɗi.
Eh.
So yau an wayi gari wannan abin ya sa shi ya samu ɗaukaka, ya yi nasara, ya gina ma mahaifiyarsa gida, ya yi aure. So abubuwa na ci gaban rayuwa wanda da babu su da shi yanzu ya samu.
Mm.
To da yawa wasu iyayen suna ganin cewar wannan abun ba, amma inda za su ba ma yaran gudunmowa ta ɗaure musu gindin su yi, ta ba su shawara ta cewar sun amince da su yi, yawwa, inda suka goya musu baya, to wannan insha Allah ina ganin za a samu abin nan.
Da goya musu baya.
Na'am.
Eh.
To akwai wani irin ƙalubale kuke samu wajen fitar da yara zuwa ƙasashen ƙetare?
Ƙalubale ne yana da yawa, saboda musamman kasancewar da kaga biza tana samuwa da sauƙi, yanzu kuma biza ba ta samuwa. In kaga ka fitar da yaronka sosai, in su turawan daga can sun sa hannu wajen fitarwa, misali su ba da takardar kwantiragi, player ya sa hannu. To in suka sa nan, sannan sai sun kira su ofishin jakadanci kan cewar wane wane zai zo, in ya zo mun riga mun bashi kwantiragi, saboda haka ku yi ƙoƙari ku bashi. Amma in ba haka ba gaskiya da yawa za mu yi applying, mun kai mun nema ba za mu samu ba. Kuma kaga duk nema ɗaya da za ka yi sai ka sa kuɗi.
Na'am. Eh.
Wai.
In ka sa kuɗinka kuma in ya tafi ya tafi kenan, ba za a dawo da shi ba,
Ya wuce kenan.
Ba da ba sai dai ka sake wani.
sai dai ka sake. So gaskiya ana samun wannan matsalolin. Amma yanzu misali da muka gano cewar idan har muna so mu samu biza da sauƙi, so sai mun gaya masu turawan daga can su yi ƙoƙari su ba da wannan yawwa, yawwa, rubutu cewar su suka ce wane ya zo.
Biza da sauƙi. A yi shi su ba shi su ba da wani rubutu. Ya fi sauƙi akan na'am.
Ya fi sauƙi, wannan shine eh.
To baya ga wannan misali, wani irin yanzu nasara shi Galadima FC ta yi a wajen ci gaba da samu na ɓangaren harkar ƙwallon ƙafa?
Eh, to za mu ce mun samu nasara sosai, saboda a da sai dai mu a gayyace mu mu je zuwa competition na mutane, kuma idan wasu sun kawo turawa za mu kai team ɗin mu. So yanzu kuma mun yi nasarar mu ma muna Kiran Turawa daga ƙasar waje su zo su sa su zaɓa yara daga wurinmu, sai dai mu gayyaci wasu su ma su kawo tim ɗinsu.
Na'am.
Zuwa yanzu akwai sanda muka yi program, ina ga cikin watan Maris. A lokacin mun kawo Turawa mutum bakwai. A cikin mutum bakwai ɗin nan akwai tim ɗin Sporting Lisbon, akwai Gil Vicente, akwai Vizela, akwai Marítimo, akwai mutum ɗaya daga FC Porto, akwai na Braga mutum ɗaya. So akwai kuma wani ƙungiya na masu ɗaukar mutane a Portugal, ana kiransu Foot Connect. So su ma sun zo, su ne mutum bakwai da suka zo. Wanda a lokacin sun zauna sun ji daɗi, har suka ce min su yanzu sun zama kamar su ne wakilai na a Turai, don in sun je duk inda suka je za su ce Najeriya gurin zuwa ne. A farko suna jin tsoro saboda sun ji an ce ana hare-hare, ana abubuwa marasa daɗi, amma da suka zo sai suka ga ashe abin ba haka ba ne, abin da ake faɗa da bambanci da abin da suka ji a can. Wanda har muka kalli wasan Super Eagles tare da su. Wannan da aka buga da Ghana, wanda dai ba mu ji daɗin hakan ba saboda sun zauna don su kalli Super Eagles, kuma Super Eagles ba su yi qualifying zuwa World Cup ba, wanda kowa nan mu ba mu ji daɗi ba.
Lalle ka fa.
Haka ne.
To baya ga wannan misali, ma iya cewa daga wannan baya ga su shi a Abacha da kuma su Sale da ka irgo, zuwa yanzu adadin yara nawa ita Galadima FC ta fitar?
Akalla mun yi lissafi muna da yara kusan takwas wanda muka fitar.
Wanda suke ƙasashe daban-daban.
Wanda kuma a yanzu muna da yara guda 12 wanda za su fita a wannan daga wannan shekarar zuwa farkon shekarar da za mu shiga insha Allah.
Na'am.
Akwai kuma wani abu da ake kira scholarship na ƙwallo. Akwai yara ƙanana wanda idan shekarunsu ba su kai shekara 18 ba, ba za ka sa hannu ba. Dole sai yaro ya kai shekara 18 kafin ya sa hannu. So wani problem da muke samu, ko in ce matsala tana samuwa ne kasancewar wani lokacin zaka ga yaro ya iya ƙwallo amma shekarunsa ba su kai ya sa hannu ba.
Bai kai ba.
So wannan lokacin ko sun ɗauke shi ba zai yi tafiya ba, sai ka ga daga baya kuma lokacin da za su sake waiwaitarsa sai ka samu ko ɗayan biyu,
Na'am.
Ko ya haura.
ko shi ya ƙara ƙasa, sai ka ga ƙwallonsa ta yi ƙasa, sai ka ga an fasa. So sai ka ga wannan abin yana sa da yawan wasu yaran an ce an ɗauke su, in ba sun ga sun yi tafiya ba, sai ka ga ba sa jin daɗin irin hakan, kuma mu ma hakan bai mana daɗi.
Na'am.
To amma yanzu da muka samu wannan scholarship ɗin, yanzu akwai wani team da ya zo daga Sweden. Ana kiran team ɗin Värnamo. To akwai sporting director nasu ya zo tare da mu, ya zaɓi yara guda biyar. Huɗu daga ciki dukansu ƙanana ne, 'yan ƙasa da shekara 18 ne.
Na'am. Na'am.
So sai akwai abin da suke cewa minor. To tunda su minor ne, sai ya ce min tunda yanzu za su buɗe school and football.
Na'am.
So zai ba su scholarship. So kaga yaran suna da abu biyu. Za su je za su koyi ci gaba da
Karatu.
Karatu kuma suna ƙwallon ƙafa.
karatu kuma za su yi ƙwallon su.
Na'am.
To yanzu yara guda huɗu daga ciki za su yi wannan. Shi kuma guda ɗaya ya kai 18, Kabiru ɗan Kano ne, shi ma zai yi tafiya shi ma.
Na'am ana Shi kuma ball ɗin.
Yanzu insha Allah nan ba da daɗewa ba.
Na'am. Na to ina ganin da daidai wannan gaba ɗaya.
Haka ne, to bari mu koma ga masu kallo mu ɗan numfasa, idan muka dawo.
Eh, eh,
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin yadda tattaunawa ke kasancewa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Litinin. Ɗan dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun jin da muka kawo muku kanun labarai suka kana a jiya da kuma waɗanda suka kana a safiyar yau, inda kuma muka je muka kalli tarihi tare da kuma tarbiyya, inda muka shiga wato zagaye na ƙarshen cikin shirin, wato tattauna da bako, inda a yanzu muka je wasu rabin lokaci. To yanzu mun da shirin kuma zai daura. Fatawa, barkamu da dawowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, yalla barkamu da dawowa.
Ya, barka da.
To izuwa yanzu za mu, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun yi bayani dangane da wato adadin yan ƙwallon da kuka samu ita Galadima ta fitar. Zuwa yanzu akwai wani ma'ana, akwai wata gasa da kuke bugawa a nan gida Najeriya, ko kuma kuna da burin shiga kuma a ringa buga Premier da ku?
Eh, akwai gasa da muke bugawa. Misali a nan Abuja akwai abin da ake kira State League, wanda shine mataki mafi kololuwa a nan jihar Abuja kenan. Mun buga, wanda a ƙarshe mun yi nasara, mun zo zagaye na biyun ƙarshe, wanda daga nan ne dai Allah bai ba mu nasarar zuwa na ƙarshen ya zama na mun ci ba. Amma bayan nan akwai irin ce gasanni da aka yi ta yi. Akwai gasa ta wanda a nan arewa ba wanda ya taɓa ci sai mu, wanda gasa ce wacce ofishin jakadancin ƙasar Hungary yake sawa. Farkon da aka kawo shi nan Abuja, mu ne na farko da muka fara ci. Sannan kuma a tarihi mu ne kaɗai muka taɓa ci sau biyu, ba wanda ya taɓa ci sau biyu duk Najeriya. Sai dai ka ci sau ɗaya, daga nan kuma kai ta jira. Amma kuma cikin hukuncin Allah, mu Allah ya ba mu nasara, sau biyu muna ci.
Na'am, a jere.
A jere, a jere. Mun ci a shekarar 2018, kuma mun ci a 2019.
Na'am, kuka kare kambunku.
Muka kare kanmu, eh.
Na'am. To masha Allah, zuwa yanzu a ina ne ita wannan Galadima FC ɗin take da camp ɗinta kuma take gudanar da harkokinta?
Eh, muna nan a unguwar Otako, kuma muna training ɗinmu ne a nan filin primary school na LEA Utako nan.
Na'am. Kun taɓa cin kaman kofuna na adadi yanzu da kuka samu nasara?
Eh, zuwa yanzu na Galadima ta samu nasara akalla a kofuna zuwa biyar biyar muka samu nasara.
Wanda kuka samu nasara.
wanda Banda dai ƙananu ƙananu, wanda waɗannan guda biyar ɗin nan wanda suke sun yi suna ne a dai nan Abuja, amma akwai ƙananu ƙananun gasanni da ake sawa, ɗaya bayan ɗaya haka dai da ake ci. Wannan kuma ba ma sa shi a cikin babban record dai haka.
Menene babba?
Saboda misali, idan competition wanda ba gayyato manyan mutane aka yi ba, wanda kawai maybe a 'yan anguwa ne, bari a sa tsakanin wane da wane, to bari a buga, za a sa kofi, wani ma za ka ga wasa ɗaya ne ko wasa biyu ne sai ka ga an sa. Amma dai wanda dai ake yi, wanda za a fita waje a buga sosai, fili babban fili, a gayyaci manyan mutane, akalla muna da kofi biyar.
Na'am. Menene ke gani ya jawo rashin ci gaban ƙwallon kafa a Najeriya? Za ga yawanci an damu da wato kallon kafa na Turai. Za ga yanzu in Premier League aka yi, da yadda aka dawo da su La Liga da Champions League, za ga an cika gidajen wasanni ta ko ta ina. Wasu ma za su hau jirgi ne su kalli wato wasan kawai, su kalle shi kai tsaye da dai makamantansu. Me kake gani ya jawo haka a Najeriya?
A farko, kamar yadda muka faɗa muku, shugabanci shi ya bata mana komai gaba ɗaya. Idan aka ce yau ba jagoran da zai tsaya ya gyara abin, to zai zama na abin ba ƙayatarwa. Idan ka duba a baya, za ka ga in ana kallon ƙwallo, za ka ga an cika filin wasa ana kallo. Kasancewar a wannan lokacin mun yadda abin namu mai kyau ne, muna kishi, muna bin wannan abin. To sai ya kasance yanzu ba haka ba ne, filin wasan ya lalace. Sannan za ka zo filin, alƙalan wasa wani lokacin suna ɓata wasannin, saboda wanda ya biya da yawa shi za a sa ya ci, sai a fifita shi. To waɗannan abubuwan yakan sa Da yawa sai ka ga mutum ya zo, an zo garinsa. Yanzu misali abin da ke faruwa tsakanin irin da Kano da Katsina, Katsina da Kano Pillars, kaga abu ne abin kunya. Misali a ka'ida ya kamata a ce mu muna mara ma juna baya, amma sai ya zamana ba haka ba ne. Eh, an sani akwai abin da ake kira irin wannan internal rebel da suke cewa, wanda yake abokan gaba na kusa. Ka san wannan abin yana sawa a samu rashin jituwa. To amma abu na biyu, in ka zo ka duba, kowa in ya zo gidansa sai ya ce dole sai ya ci wannan wasan, ko ta halin yaya, ko ta hanya mai kyau, Yawwa.
Ma'ana home advantage.
To kuma gaskiya wannan abin yana bata harkar. Sannan yanayin filayenmu, sannan sai kuma abin da ake wajen haska shi a TV. Kaga in ka duba da akwai kamfanoni da suke ɗaukar nauyi su saka a yi ta nunawa a NTA da sauransu, yana jan hankalinmu har mu ce bari mu kalla.
Nauyin saka su
To sannan na biyu sai wajen tsaro. Za ka je kallon wasa, amma za ka samu da 'yan wasan da alkalan wasan ba su kariyar da ta kamata ba. Sannan shi kansa dan kallon ai yana buƙatar kariya, saboda idan yana ganin akwai harkar tsaro a wurin, masu mummunan halaye ba za su aikata irin waɗannan abubuwan ba. So amma za ka ga an shigo da makamai, an yi sare-sare ko an yi doke-doke ko an yi jefe-jefe, an faffasa motoci da sauransu.
Na'am.
So kaga irin waɗannan abubuwan suna rage mana darajar kallon Premier League na Najeriya.
Na'am.
Haka ne. To kamar ita wannan ƙungiyar taku, kamar idan za ku ɗauki yara ya kuke yi? Akwai wani tsari da ake bi ne wurin shiga, ko kowane yaro idan ya zo kawai za a ɗauke shi kawai ya zo ya fara aiki ne, ko kuma da kanku kuke nemo yaran, ko kuma akwai hanyoyin da ya kamata yaro ya bi? Sannan kuma mafi akasari kamar matasa yara kuke ɗiba, akwai wani duba da kuke musu wanda ya danganci tarbiyya ko ku gwaji na wani shan miyagun ƙwayoyi da wasu abubuwa?
Eh, da farko akwai adadin shekaru da muke dubawa. Ba ma so mutum ya wuce shekara 20 na haihuwa. Saboda in kana da shekara 20, so kaga za mu iya sarrafa ka mu ce maka zauna nan, yi wannan, ka bi mu.
Ka riƙa kenan lokacin.
Yauwa. Sannan na biyu, da farko ba wani a ce kamar biyan kuɗi ko wani abu. Iya ƙwallonka shine zai sa ka cancanta shiga tim ɗinmu. Sannan muna fita waje mu zaɓo players. Wani lokacin kuma za ka samu akwai wanda suka san mu daga Kano, Kaduna da sauran wurare dai, za su kira mu su turo mana yaro, su ce ga yaro nan da Allah a duba shi.
Su tura muku yara.
So za mu duba, in ya cancanta mu ɗauke shi, mu ɗauke shi. Amma babu wani kaman kashe kuɗi ko wani abu, a'a.
Kashe kuɗi. Ko ka sai wani fom ka cike ko wani abu haka.
Eh, babu, duk babu wannan. Mu in ka zo, in dai ka iya ƙwallo, to mu za mu ɗauki nauyinka kuma. Eh.
Gaba ɗaya.
To yanzu menene babban ƙalubalen ita Galadima?
Ai yanzu babban ƙalubale kamar yadda na faɗa maka, na farko dai gaskiya muna buƙatar filin wasa. Domin filin wasan da muke amfani da shi filin wasa ne na makaranta. Duk lokacin da makaranta in ta kulle gate ta ce mana ba za mu shiga ba, kaga daga wannan ranar mun samu naƙasu.
Matsala.
Eh. So yanzu shine muke magana da za mu samu irin wanda za su sa mana hannun jari, inda mutum ya ce mana "Oh, ka zo ina da fili hekta 2, hekta 3, a fitar da filin wasa, a gina gurin kwanan yara." To da ina ganin aka bani shekara 2, to kowa sai ya ji tsoro na a Najeriya a harkar ƙwallo. Eh.
Haka ne.
Na to idan kai magana misali a hannun jari, yanzu misali kaddara irin su Aliko Dangote, irin wasu dai, ma'ana kana ganin cewar shi
Manya-manyan 'yan
Sa hannu da
hannun jari hannun jarin 'yan kasuwa ne ko ma'aikatan gwamnati su ma za su iya?
kasuwa.
Kowa zai iya sa hannun jari, saboda misali abu ne da kasuwa ce. Na farko da yawa ma harkar ƙwallon wasu ba su san meye amfaninta ba, ba su san meye ma'anarta ba. Wani in ya ganka kana harkar ƙwallo, kawai abin da yake ɗauka kana harkar caca caca ne ai ba ai a'a.
Baka da aikin yi.
To shi kuma bature ba abin da yake kira ba, ƙwallo ba caca ba ne, sana'a ce. Za ka sa hannu na yarjejeniyar aiki, za a biya ka. To kamar ka je ofishin gwamnati ne ka yi aiki a biya ka duk wata.
Eh.
To haka ne. Sannan akwai hukumomi na talla da za su kawo muku, I mean, kamfanonin da za su kawo talla su ba ku talla. Yanzu nan inda Turai ne, an ɗan liƙa wani abin ruwa haka ko wani abun sha ko wani abin tattauna haka, za a biya kulob ɗin kuɗi. Ɗan wannan haskan da za a yi, za ka ji maƙudan kuɗi ne. To yanzu inda muna samun ire-iren waɗannan, misali wannan rubutun na da yake gaban rigata a ce Galadima, to maimakon Galadima Sai a ce Kaftan TV ne.
Eh.
Ka gane?
Na'am.
To kaga muna tafiya duk inda muka je muna tallata wannan. So kuma mu kuma ta nan ta gefe ana bamu wasu kuɗaɗe da muke gudanar da tafiyar da wannan harkar team ɗin.
Harkokinku. Na'am.
So in da a ce misali za a samu irin waɗannan, an gama. Sannan idan ka buɗe, ka samu fili, ka gina camp ɗinka, ka gina filin wasa, to a lokacin za ka iya kiran Turawa.
Mm.
Su Turawan za su iya zuwa sa hannun jari, saboda in suka zo suka gurin kwanan yara mai kyau, sun ga tsari mai kyau irin nasu, yawwa, to za su sa hannu.
Eh, sun ga gurin ya tsaru. Mm. Sun san an shirya. Mm.
Na'am, to baya ga wannan, idan muka dubi yanzu bayan ka an fitar da yaro, wani riba ake samu wajen fitar da?
Haka ne.
Za ka samu a Turai an ce an yi transfer, wani ya transfer a club kaza ta sayi wani akan adadi kaza euro kaza da dai makamantansu. Kuma haka yake a nan Najeriya?
A'a, ina, ba haka ba ne. Da farko, na farko dai ka san za ka fitar da yaro daga nan Afirka, ana kiransa misali zaka zai zama yaron zai zama amateur ne, bai riga ya zama professional ba.
Mm.
Mm.
So wasu Turawan in suka zo za su ce maka za mu ɗauki yaronka amma ba za mu baka kuɗi yanzu ba, amma za mu sa maka further sale.
Mm.
Further sale ɗin nan kamar shine in mun sai da shi a gaba za mu cire maka wani kaso naka. So za ka ga wani lokacin an baka kaso 20%, wani lokacin an baka kaso 10%, wani an baka kaso 30%.
Mm. Ya danganta.
Na'am.
E, sannan kuma akwai abin da ake kira ladan koyarwa, wanda shine idan ka fitar da yaro za a fara lissafa daga lokacin da ya cika shekara 12, 13, 14, 15, 16, 18 har zuwa shekara 23 kafin a daina biyan wannan abin.
Eh. Eh.
So kuma kuɗin yana hawa-hawa ne.
Na'am.
Kuɗin da za a baka daga shekara 12 zuwa 14 daban, kuɗin da za a baka daga 14 zuwa 16 daban, daga 17 zuwa 18 daban, yana ƙaruwa yana ƙaruwa.
Mm.
Na'am.
So a irin wannan da farko ni ba abin da zan ce, alhamdulillah na karɓi irin wannan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Shine abin da ya riƙe min ƙungiyar tawa ta Galadima.
Na'am, to
To daga ƙarshe wane
Eh.
masha.
kira kake ganin za ka yi ga matasa da kuma iyaye masu hana 'ya'yansu shiga wannan ƙwallon ƙafa da dai sauransu?
Na farko zan yi kira ga iyayen yara, harkar ƙwallo ba mummunan abu ba ne.
Mm.
Idan har ka ya kama abin da ya kamata iyaye su yi, su je su duba su ga wannan yaron ya iya ƙwallon.
Mm.
In har ya iya, to iyaye ya kamata su mara masa baya, su ga cewar ya cimma burinsa da yake so ya yi na ƙwallon.
Mm.
A cimma burinsa na ƙwallon sai ya zama na su kuma sun zo sun ɗora shi a turba ta daidai, su ba shi shawara, su ɗauke shi su kai shi wuraren da ya dace ya ci gaba da training ɗinsa har ya kai gacin da zai kai.
Mm. Haka ne.
Sannan su ma matasa ina kira, maimakon ka je ka bi titi kana shirme, kuma ka dawo ka rungumi ƙwallo, domin ita ce sana'ar da Allah ya yi rizabin mataraka kadai. Wannan ita ce kadai ta rage ma ɗan talaka, don ita ƙwallo ba ruwanta da babanka mai kuɗi ne ko mara kuɗi ne, a'a, in dai ka iya to ka ci nasara.
Na'am. To masha Allah Galadima, muna godiya sosai, ga shi ka kwararo bayanai ga kuma
Haka ne. To madalla, muna godiya.
Wallah.
lokaci a halinsa.
Mm.
Za mu dakata ana alabashi da muka samu wani lokacin ma daura wataran ma mu je mu kalli ma yanda wasan kuke gudanar da harkokinku na wasanni.
To ba matsala insha Allah.
To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye wanda ya zo a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki.
Abdul Fattah Hassan nake muku fatan alkai tare da fatan kun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Da haka kuma za mu karkare shirin namu na wannan safiya a madadin shi bakon namu wato Abubakar Ibrahim Galadima, mamallakin wato club din na Galadima wato FC da ke nan birnin tarayya Abuja. Da haka muke muku fata alkhairi da fatan za mu kasance da ku gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 7 na sai safiya ma ɗauke da wani sabon shirin. Tare da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.